Zallar So kashi na biyu. Littafin da ya samu rubutu daga shahararren marubuciyar nan Amina Muhammad Sani, ni kuma naku mai son farin cikin ku har kullum nake karanto muku shi, Alkasim H. Asim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, sarkin da ya yi ni ya yi ka. Dukkan yabo da jinjina su tabbata gurin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, da wannan damar nake so in ba ku haƙuri ga masoyana, ɗimbin masoyana na kusa da na nesa, akan na fara ba ku wasu shawarwari lokaci ya yi ƙaranci saboda ana jira na ga ina gaggawa, kuma again zan je na yi sallah. Shine abun ban samu na yi muku shi cikakken bayani ba, ana ta gaggawa na ina so in haɗa saboda na alƙawari, kuma kun san alƙawari kaya ne, shine in ke so in cika muku. Amma zan ba ku haƙuri ko da ban samu na ƙara muku cikakken bayani a nan ba. Za mu na kawo muku shi in short, ba a cikin littafi ba ko kuma ba a cikin wani labari ba. Za mu na kawo muku shi iya zallansa, faɗakarwa ne ga wanda Allah ya sa zai iya ɗauka. Wani kuma ya fi mu yin aiki daidai ɗin, amma muna sake tunatarwa, kuma har kullum burinmu shine tunatarwar tamu ya amfani a wajen wanda ya saurara. Zallar So kashi na biyu tare da ni naku Alkasim H. Asim. Mun tsaya a inda take cewa lallai ma Zulaihat. To, ni kuma zan kawo muku gundun labarin yanzu baki ɗaya. Wace ce Zulaihat? Kuma wane ne Abubakar? Zulaihat ya ce gurin Malam Abubakar Muhammad Lawan. Abubakar kuma ɗa ne gurin Alhaji Aliyu Muhammad Lawan. Aliyu shine babban ɗa a gurin Malam Muhammad, sannan Abubakar. Iyayensu su biyu ne a wajen iyayensu, mahaifinsu. Sun girma cikin tarbiyya ta asali tare da ƙaunar junansu. Aliyu da Abubakar sun gama makarantar secondary school a ƙauyensu, kana sai Aliyu ya ce za su je su gidan baffansu domin su ci gaba da makaranta na kwaleji. Abubakar kuma ya ce a'a, shi dai kam ba zai je shi ba, saboda yana so ya kula da mahaifinsu a nan gida. Shekaru sun ja, kwanaki sun wuce, zamani sun shuɗe. Aliyu ya zo da maganar aure. Zai auri ɗiyar ogansa, ko in ce muku ubangidansa. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura aure. Bayan shekaru 2 suka haifi ɗansu, suka sa mai suna Abubakar, wato mai sunan baffansa. Bayan Aliyu ya kawo ziyara ƙauye, yake cewa ba zai tafi ba har sai Abubakar ya nemo matar aure, wato ƙaninsa, in ya so an ɗaura mai aure, tunda dai yanzu shine jigonsa, tunda ba mahaifi ba mahaifiya, kowa ya wuce, duka sun mutu. Dole sai ya fito da mata ya mai aure sannan ya tafi. Shi ma ba tare da ɓata lokaci ba ya fidda matarsa Fatima. Bayan sun haifi ɗiyarsu guda ɗaya tilo, wato Zulaihat, wacce suke kiranta da Ummi, da yake kasan ƙauye da ƙauyancinsu, suke kiranta da Ummita. To, har yanzu dai a cikin littafin nan namu mai suna Zallar So. Ku ci gaba da sauraron mu, insha Allahu mun kusa kawo muku ƙarshen wannan feji, ko kuma in ce wannan littafin ma baki ɗaya. To, zan yi amfani da wannan daman domin in sake tunatar muku da manhajar da muke sakar muku waɗannan abubuwan, Zamani Hausa Novels TV. Da Allah ku danna subscribing in har kun shiga cikin wannan channel ɗin. Sannan idan abun da muka yi ya burge ka, ka danna liking, sannan kai comment. Farin cikin ku shine namu masoyanmu daga yau har kullum. Bayan shekaru 2 Allah ya yi wa mahaifiyar Fatima, Allah ya yi mata rasuwa. Bayan shekara 2 mahaifinta ma Allah ya mai rasuwa. Allah sarki.
Ta zama cikakkiyar maraya kenan. Kai, amma ta ga jarabawa. Allah kenan, wanda shi ne zai kashe mahaifiyarka yau kuma ka tashi ka gode mai, saboda dole kai mai sallah sannan kuma ka karanta alhamdu. To alhamdu kuma babu komai a cikinta illa ya wuce godiya ga Ubangiji. To Allah, mun gode maka da kai mana ni'imomi da dama waɗanda ba za mu manta ba. Allah, muna sake roƙonka da kyawawan sunanka tsarkaka, ka ƙara mana lafiya da nutsuwa. Sannan kuma masoyanmu, muna buƙatar addu'a a gare ku, saboda da shi ne zai taimaka mana wajen kawo muku abun nan ba da kasala ba. Akwai rashin lafiya, sannan kuma kun kamar yadda kuka sani akwai uzuri na yau da kullum. Kuna mana haƙuri don ganin ba mu ɗora muku sabbin littattafanmu ba a kan lokaci, amma insha Allahu za mu na sakar muku iya ƙoƙarinmu. Na gode. Alhaji Aliyu ya ci kuka iya kuka, don gaskiya abin sam bai mai daɗi ba, amma da yake lamarin Ubangiji ne sai ya bar wa Allah komai, saboda Ubangijin da ya ba su shi shi ne ya fi shi so. Ya ɗauke mamansa, ya ɗauke shi, sannan ya ɗauke abbansu, gashi yanzu har da matarsa. Ya bar mai maraliya kenan, Zulaihat, wato umminsu. Sai mu dawo kan labarinmu, tushen labarinmu inda muka tsaya. Amma a gaskiya ina so na yi amfani da wannan damar kafin mu shiga cikin wancan littafin in sanar da ku wani abubuwa wanda zai taimake ku ƙwarai da gaske. Ni ma kuma zai taimake ni, saboda maybe ni ma in na ji na gaya muku abin ya ƙara muku confidence ɗin yi. Sannan kuma ina muku tallan wani littafi na sabo ne wanda zan fara karanta muku shi, ko in ce zan ɗora muku shi nan ba da jimawa ba, bi'iznillahi ta'ala, amma ba nawa ba ne. Littafin wato na ɗan uwanku, ko kuma in ce ɗan uwana, abokina, best friend na, wato Muhammad Kawu, shi zai kawo muku wannan littafin a karance insha Allah, kuma a cikin wannan channel ɗin nan mai suna Zamani Hausa Novel. Mun gode, ku bibiye ni a feji na biyu, za ku kalla zan sakar muku wannan guntun labarin. Na gode, sai an jima.